Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Riƙon Kaka. Kashi na 18, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Rukayya da ke zaune yana ƙoƙarin ɗaukar ta ta farka a tsorace gami da ture hannayen nasa. Ya yi murmushi sannan ya matsa yana faɗar, "Ki fito min iso." Rukayya ta ɓata fuska tana faɗar, "Ni wallahi babu inda zan matsa sai ka maida ni gaban uwata." Abubakar ya dariya sosai kafin ya ce, "Wace ce kuma uwar taki?" "Ki dai ce kakarki mai sangartar da ke kuma yarinya ke da ƙara ganinta. Ƙila sai kin koma wankan jego." Rukayya ta harare shi tare da taɓe mishi baki ta ɗauke kanta ta turo mishi ƙeya. Shi dariya ta bashi, don haka bata ga lokacin da ya janyo hannunta ba. Sai dai ji ta yi an sure ta gaba ɗaya an yi waje da ita. Rukayya ta soma shure-shure tana zillewa amma bata kubce daga hannunsa ba har sai da ya dangana ta da katafaren falon gidan. Wanda wurin zille-zillenta ta sa suka faɗi a kan tiles, amma duk da haka nan bai sake ta ba. Tana cikin hannuwansa sai da ta gatsa mishi cizo a hannuwa sannan ya sake ta. Ita kuma ta zabura ta miƙe ta kwasa a guje ta bar shi. Ta bar shi a falon amma sai ta kasa buɗe ƙofar. A buɗe take, ba key aka saka ba ko sakata ba, amma ta datse. Amma ta datse. Haushi ya kama Rukayya ta ringa jijjiga ƙofar da ko gezau ba ta yi. Abubakar yana kallon ta ya miƙe yana dariya. Ya yi shigewarsa kicin hankalinsa a kwance. Ya ɗaura musu girki, yau zuciyarsa fes take da nishaɗi marar misali. Nama ne ya gasa sannan ya dafa dankalin Turawa da indomi, ya gama komi tsaf. Ya jera a ɗan farantin, ya ɗauko kwalin lemo guda biyu tare da robobin ruwan faro su ma biyu. Ya jera a saman kafet, ya same ta ta haɗa kanta da kujera, kuka kawai take amma marar sauti. Don za a iya jiyo shashsheƙarta. Abubakar ya ajiye tiran kayan abincin a gabanta sannan ya raɓa gefenta ya janyo ta jikin shi. Ya rungume yana ƙoƙarin lallashinta. Bata ture shi ba amma kuma bata daina kukan ba. Abubakar ya ɗora kanta a saman ƙirjin shi ya ƙara rungume ta yana faɗar, "Ki yi haƙuri don Allah, ki daina kukan nan haka. Kada kanki ya miki ciwo." Yana magana yana gyara mata gashin kanta wanda ta turo kallabinta wurin kokawar ɗazu. Rukayya ta soma magana cikin kuka. "Na ce ba zan zauna ba, ka maida ni gida, ka maida ni amma ka ƙi. Dan dai ka kawo ni in ringa yi maka girki da aikin gida, na rantse da Allah ba zan yi ba." Abubakar ya yi murmushi yana faɗar, "Ba ma sai kin rantse ba 'yar gidan kaka. In dai kin amince za ki zauna da ni, magana ta ƙare, ni da kaina zan rinƙa yi mana girkin da aikin gidan, kin amince?" Ba ta amsa mishi ba, sai dai ta sa bayan hannunta tana goge hawayenta. Bai ji haushi ba ya ɗago ta daga jikin nasa yana faɗar, "Daga yanzu ma za a fara abincin ma a baki zan dinga baki." Rukayya ta yi saurin zamewa ta maida tana cewa, "Ƙyale ni in ci da kaina, matsa." Bai matsa ba ya ƙyale ta, sai dai hannunta na riƙe da nashi. Haka ta zuba abincin da hannu guda yana kallon ta tana cin abincin kamar tana cin kashi. Bai damu ba har ta gama sannan shi ma ya ɗauki sauran yana ci. Tsabar gajiya da kukan da ta sha kafin ya gama cin abincin har ta fara gyangyaɗi. Da haka yana gamawa ya tashe ta ya nuna mata hanyar ɗakin bacci. Bata Musa ba ta miƙe ta tafi abinta, sai dai duk da barcin da take ji sai da ta jima a tsaye tana ƙarewa tsararren ɗakin baccin kallo wanda ya gaji da haɗuwa. A zuciyarta ta ringa tunanin ko gidan waye Abubakar ya kawo ta kuma oho. Tunda dai ba ta da mai amsa mata, don haka ta nufi toilet ta ɗauro alwala. Ta yi sallah sannan ta ɗauki kayan barci da ta gani a ajiye a kan gado. Ta saka. Doguwar riga ce farasol har ƙasa mai siririn hannu. Rukayya ta saka hular rigar a kanta sannan ta kashe wutar ɗakin ta haye kan gadon ta yi kwanciyarta. Haka kawai ta ji zuciyarta ta samu nutsuwa tunda ta ji Abubakar ya ce ba aiki za ta ci gaba da yi musu ba a gidan. Don haka hankalinta kwance bacci mai nauyi awon gaba da ita. Abubakar ya gama shirinsa a ɓangaren shi sannan ya nufo ɓangaren nata. Ya samu sai kwasar bacci take yi. Hankalinta kwance. Nan ya hawo kan gadon shi ma ya kwanta ya jawo ta jikin shi ya tofe su da addu'o'i sannan ya ja bargo ya lulluɓe su. Washe gari tun da asuba ya tayar da ita suka yi sallah, ta cika da mamaki. Ganin shi akan gadonta, sai dai ganin bai nuna wani action ba akan hakan ya sa ita ma ta yi ta maza ta share. Suka yi sallar asuba ya ja ta suka koma suka sake kwantawa. Sai dai har bacci ya kwashe shi amma ita ta gaza rintsawa. Mamaki take da kuma al'ajabi, wai yau ita ce yaya Abubakar kwance ɗaki ɗaya, gado ɗaya kuma manne da juna.
Wannan wace rana ce mai sa'a haka a wurinta? Tunanin da take kenan har barci ɓarawo ya lallaɓo ya ɗauke ta. Ba ita ta farka ba sai ƙarfe 10 saura. Ta juya ta ganta ita kaɗai kwance a kan gadon. Ta lallaɓa ta tashi zaune ta ido huɗu da wasu riga da siket sababbi dal a kan gadon. Hakan na nufin idan ta yi wanka ta shirya ta saka. Tsam ta miƙe ta faɗa toilet ɗin da ke manne cikin ɗakin, ta watso ruwa ta fito. Ta zauna bakin madubi ta shirya, kwalliya ta yi amma ba wata mai yawa ba. Ta miƙe ta ɗauki kayan ta saka. English wears ne, riga da siket, baƙin siket ne, t-shirt body hug mai dogon hannu. Ta ɗauki ɗan ƙaramin mayafinta ta ɗora a kanta, sannan ta zura slippers na fata. Ta fito falon don ta sama wa kanta abin da za ta ci. A falon ta hange shi daga shi sai singlet da wando three-quarter, ya zage yana ta goge-gogen show glass ɗin da ke shaƙe da kayan turaren wuta. Rukayya ta bi falon da kallo, ya gyara komai tsaf-tsaf, sai ƙyalli yake yana fitar da ni'imtaccen ƙamshi. Rukayya ta taɓe baki saman kujera ta zauna tana kallon shi cike da al'ajabi, ko da yake ba tun yau ta saba gani ba, tun a ƙauye dama Abubakar gwani ne wurin iya share-share, wanke-wanke da girki. Abubakar ya nufo ta tana kallon shi har ya ƙaraso inda take. Ya zauna kusa da ita yana faɗar, "Sannu da tashi, my dear. In kawo miki abincin nan ko za ki hau kan tebul ne?" Sai da ta yamutsa fuska kafin ta ce, "A nan zan ci." Ya yi murmushi ya miƙe yana faɗar, "An gama, ranki ya daɗe." Ya nufi dining ya kwaso abin break ɗin da ya shirya, ya nufo inda take ya ɗora tiren akan center table. Sannan ya sa teburin zuwa gabanta yana murmushi, "To bismillah." Bai kuma jira abin da za ta ce ba, ya juya ya gaba ya ci gaba da aikin da yake. Rukayya ta jima tana kallon shi kafin ta miƙa hannu ta buɗe kayan abincin. Soyayyen dankali da kifi ne mai haɗe da kayan lambu, sai kuma kunu. Rukayya ta soma ci tana mamakin shi kuma a ina ya iya irin waɗannan girke-girken. A nan inda ta gama karyawar, a nan ta zame saman kujera ta kwanta tana kallon wani fim ɗin Indiya. A ƙatuwar plasma ɗin da ke girke a jikin bango, ta kusa rabin bango. Kafin ta gama kallon barci ya ɗauke ta. Ba ita ta farka ba sai ana kiran sallar azahar. Ta miƙe ta je ta yi sallah. Ko addu'a ba ta shafa ba Abubakar ya shigo mata da abincin rana. Mamaki fa ya ƙara kama ta. Canzawarsa lokaci ɗaya na saka ta cikin confusing. Bayan sallar isha'i Rukayya na kwance a falonta, ba barci take ba amma idanuwanta ma a rufe suke. Tunanin Abubakar ne ya mata tsaye a zuciya. Hidimar da ya yi mata yau ɗaya kawai ta wanke mata zuciya, ta wanke dukkanin baƙin cikin da ya shafe shekaru yana ƙunsa mata. Bata ci shigowarsa ba sai dai ta ji an riƙo hannayenta tare da sumbatar goshinta. Ta buɗe idanuwanta a hankali tana kallon sa. Ya haske ta da murmushi kafin ya ce, "Tunanin ya isa haka, ki tashi ki shirya mu je mu yi shopping. Ki ga gari." Daɗi ya kama Rukayya, ta zabura ta miƙe cike da ɗauki tana faɗa, "Don Allah yaya, daga nan mu biya gidan Anty Maimuna." Ya noƙe kafaɗa, "Na ƙi wayon, wato mu je ta ci gaba da koya miki yadda za ki ƙara guduwa ko?" Rukayya ta zaro ido tana faɗar, "Tab yaya, wa ya faɗa maka ita ta sa ni na gudu? Wallahi ni ne tafiya ta da kaina." Ya ce, "To ai kin kyauta, kin ga yanzu ni ma ba zan kai ki ba har sai kin fara so na kin daina guduna." Ta nankaɓe kai kafin ta ce, "To wai yanzu wa ya ce ba na son ka?" Ya noƙe kafaɗa, "To idan kina so na ɗin ai sai ki faɗa." Rukayya ta zame hannunta ta yi gaba tana faman turo baki. Abubakar ya raka ta da kallo har ya shige, sannan ya samu bakin kujera ya zauna. Yana wani ɗan murmushi wanda bai bayyana haƙoran shi ba. Shiri sosai Rukayya ta yi da wani rantsatsen lace. Wato blue da brown, ta yi kyau sosai don hatta Abubakar sai da ya yaba. Ya ɗauke ta a mota. Sai da suka gama yawon su saman manyan tituna yana gwada mata hanyar unguwannin garin. Har 11 sai da ta gota sannan ya kai ta suka yi shopping ɗin na kayan ciye-ciye da lashe-lashe. Bayan sun ci a can sannan suka yo dakon wasu. Sai 12 har da 'yan mintuna sannan suka shigo gidan, bacci ne kawai cikin idanuwan Rukayya. Don haka ta bar Abubakar yana sassaka kayan a firiji, ita kuma ta shige ɗakin baccinsu. Ta watso ruwa ta sa rigar baccinta. Ta sa rigar baccinta ta cikin, ta ɗaure gashinta da ribon, ya shigo. Ta madubi ta hango shi ya iso inda take, bata san yadda aka yi ba sai dai kawai ta ji ya rungume ta. Ya miƙa hannu ya ɗauko kwalbar turaren Cool Water ya rinƙa fesa mata a jiki, sai da ya feshe ta da shi sannan ya ajiye turaren. Sannan ya ja su suka faɗa saman gadon da ke bayansu, ya kashe wutar ɗakin. Ya ja bargo ya lulluɓe su. Washe gari ta kama Lahadi, ba aiki kamar jiya Asabar. Don haka suna idar da sallar asuba suka koma suka kwanta. Rukayya bata sake farkawa ba sai da ta ji tamkar ana yamutsa ta. Ta buɗe idanuwanta da ƙyar don ganin mai wannan aikin.
Abubakar ya ja mata hanci yana faɗa, a tashi haka nan a yi wanka a karya. Ga ruwa can na haɗa miki. Ga ruwa can na haɗa miki a toilet. Ta fara juye-juye ce, kin ga wasa sai dai ki ji in kin ga in kika yi wasa sai dai ki ji ki cikin ruwan wankan. Rukayya ta yi saurin tashi zaune tana kallonsa da idanuwanta duk bacci. Abubakar ya miƙa hannu ya janyo ta ta sauko daga kan gadon ya tisa ta gaba har sai da ta shiga toilet ɗin. Ta kullo sannan ya juya ya fice. Rukayya ba ta ɓata lokaci ba wurin shiryawa. Ta fito yau a tare suka karya don ta soma sakin jiki da shi. Tarairaya, lallashi tare da soyayyar da yake nuna mata. Ita ta sa ta soma jin wata irin sabuwar ƙaunarsa na shiga zuciyarta. Yadda yake nuna tausayinta a fili abin har mamaki yake bata. Wai yau yaya Abubakar ne? Ya Abubakar ne ya koma haka? Ya canza tamkar ba wanda ya tsane ta ba, ya hantare ta ba. Lallai Allah Ubangiji mai juya zuciya gashi yanzu ya juyo mata da zuciyar Abubakar gare ta. Lallai a yanzu ta yarda da maganar Anti. Anti Maimuna da take cewa mai haƙuri yana tare da nasara. Ai ko ita dai ta ga nasarar dan ma zuciya da ta so ta rinjaye ta daga farko. Lallai kuwa da ta yi asarar da ya kamata a zo mata jaje. Da rasa namiji kamar Abubakar ba ƙaramin asara ba ce. Da wannan tunanin har bacci ya ɗauke ta a daren yau, inda ta kwana da zummar garin Allah na wayewa Litinin. Za ta riga Abubakar tashi, ita za ta yi komai ba hidimar gidan, ita za ta yi komai na hidimar gidan ta hutar da shi, don har ta soma tausaya mishi. Don haka tunda suka koma baccin asuba ita ta ƙi ta koma, tana ganin bacci ya ɗauke shi. Ta ja jikinta ta fice kai tsaye kicin ta nufa, ta ɗora ruwan zafi ta zuba musu garin citta da na'ana'a. Suna tafasa ta juye a flask ɗin ruwan. Ta koma ta ɗauko dankalin turawa ta fere ta sa a tukunya. Ta dafa shi sannan ta tsame shi ta yi masa ɓula-ɓula. Bayan ta gama tsaf sai ta ɗauki komai ta jejjera su gwanin sha'awa sannan ta koma kicin ɗin ta gyara shi. Ta haɗa ruwan omo ta wanke dukkanin abubuwan da ta yi amfani da su. Ta kife ta share kicin ɗin ta goge ko'ina da tawul. Sannan ta janyo kicin ta kulle ta dawo falon ta sa tsintsiyar laushi ta share shi tun daga ƙasan kujeru har zuwa ƙarƙashi. Sai da ta bi ta share sannan ta ɗauki mofa ta haɗa ruwa a bokiti ta goge tiles ɗin tsaf. Ko'ina ya ɗauki sheƙi ta koma ta sa wani tsumma mai laushi ta goge duk wasu abubuwa masu ɗaukar ƙura da ke falon. Sai da ta gama tsaf sannan ta ɗauko burner har guda biyu, ɗaya ta zuba turaren wuta ta jona a socket, ɗaya kuma ta kunna tsintsiyoyin ƙamshi masu kyan gaske. Ta tsitstsira a jiki ta koma ta ɗauko room freshener ta ruwa ta feshe a ɗakin. Ai kafin ƙiftawa da bismillah ɗakin ya kaure da wani ni'imtaccen ƙamshi. Ta saki labulayen ta goge sannan ta ƙara ƙarfin AC ta nufi sauran falukan su ma duk ta gyara su kamar na farko. Ta turare su da ƙamshi. Ƙarfe 8 daidai ta shiga ɗakin baccinta shi ma ta gyara shi. Ta wanko toilet sannan ta watsa ruwa tana gamawa shi ma ta haɗa mishi sannan ta fito. Kwalliya ta yi ba wata mai yawa ba, ta saka baƙar jallabiya mai haɗe da gyalenta. Sannan ta nufi kan gadon da Abubakar ke kwance. Ta rasa ta yadda za ta tayar da shi. Can dabara ta faɗo mata ta ɗauki fulo ta ringa buga mishi a ƙafa amma babu alamar zai tashi. Rukayya ta rasa yadda za ta yi da shi. Can dai ta saduda ta hayo kan gadon tana ɗan bubbuga fulon da yake kwance a kai tare da kiran sunan shi. Caraf da ita sai dai kawai jin ta ta cikin jikin shi. Ya kanannaɗe ta da hannayen shi yana dariya ya ce, wato na ma zame miki tamkar wani dodo ko? Rukayya ta girgiza kai tana ƙoƙarin zamewa. Ya ƙara riƙe ta yana faɗar, ki tsaya kada ki ji wa kanki ciwo. Tambayar ki zan yi. Rukayya ta nuna mishi agogo tana ƙoƙarin zillewa, ƙarfe 8:30 agogon ya nuna. Ya yi saurin sakinta yana faɗar, kai, kai, ai lokacin ofis ya kusa yi. Bai jira ta ba ya sauka da gudu-gudunsa ya faɗa toilet yana faman yarfa hannuwa wai ya shiga uku, ya kusa makara. Rukayya ta zauna bakin gado tana mishi dariya har sai da ya shige sannan ta miƙe ta yaye zanin gadon. Ta canza wani mai laushin gaske. Ta feshe shi da bed freshener sannan ta buɗe wardrobe ta ciro wa Abubakar kayan da zai saka. Sannan ta fice abinta. A gaggauce Abubakar ya shirya ya yi break ɗin shi, ya ba ta wata sabuwar wayar rantsatsiya a cikin kwalinta mai matuƙar tsada. Tsabar ɗoki Rukayya ba ta san lokacin da ta rungume shi ba tana murna. Abubakar ya lakace mata hanci yana mata dariya ya fice ya nufi wurin aiki abin shi. Rukayya kuwa wuri ta samu ta rashe a falo ta ringa cakule-cakule a wayar tata tunda take a duniya Bata taɓa riƙe waya ta kanta ba sai yanzu. Lallai Abubakar ya gama mata komai tunda ya haɗa ta da wayar salula. Shi kuwa Abubakar tunda ya isa ofis ɗin aiki kawai yake, amma zuciyarsa na kanta. Duk abin da yake ƙarfin hali ne kawai da jarumta. Amma a yanzu yana ji a jikinsa ƙarfin halin nasa ya kusa ƙarewa. Yana son Ruƙayya so ba na wasa ba, haka kuma yana sha'awar komi nata. Ya sa hannu ya tallafe kansa cike da damuwa. Duk lokacin da ya kalli Ruƙayya yakan rasa hankalin shi gaba ɗaya. Shigarta kawai takan nemi ruguje mishi lissafi. Lallai ya yi sa'a da ƙasaitacciyar mace. Sai a yanzu ne yake mamakin kansa ta yadda har ya rinƙa hantararta. Shin a lokacin me ke damun ƙwaƙwalwarsa da idanuwansa da suka kasa ganin abin da ya dace da shi? Wai har ya fifita Suhailat a kan Ruƙayya, yarinyar da in bacin kyan fuska babu mamora a jikinta. Lallai shi ya gama wautar kanshi. Ya ja tsaki kafin ya miƙe ya sa hannu ya lalubo wayar shi da ke kan tebur, ya lallatsa lambar wayar ta ya danna mata kira. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.